Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da sake saduwa ko kuma barkan mu da haɗuwa a cikin sabon shirin mu mai farin jini. Idan yanzu ka buɗe wannan tashar, muna buƙatar ka yi subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda idan an yi sabon shiri a dinga sanar da kai. Domin kuwa za mu dinga kawo muku shirye-shirye ne a fannin lafiya. Wannan shiri ne mai mahimmanci da ya shafi lafiyar mu. Kun ga lafiya, an ce lafiya ita ce uwar jiki. Dole komai sai da lafiya ake yi. Akwai matsaloli da suka daɗe suna ciwo mata tuwo a ƙwarya kuma suke so su yi maganinta. Wannan shiri namu zai karkata ne yawanci ga ɓangaren mata. Misali, za mu fara magana ne akan family planning da hanyar, wato tazarar haihuwa kenan, ko kuma in ce tazarar iyali. Za mu fara magana akan shi, za mu yi bayani sosai, za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya mu bayani. Ya danganci hanyoyin da ake kira natural method, musamman ma natural method ɗin, wato hanyoyi na zahiri wanda ke za ki amfani da su a cikin gidanki ba tare da kin je wurin wani likita ba, ba tare da kin sha wani magani ba. Ke da kanki za ki iya gane lokacin da ya kamata ki ɗau ciki da lokacin da ba za ki ɗau ciki ba. Kafin nan, tazarar haihuwa wani abu ne da yake da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma. Tazarar iyali shine mutum ya ƙayyade iyalinsa. Misali, ‘ya'ya nawa kake so ka haifa, yawan how frequent, yaushe ne da yaushe kake so ka dinga bada tazara a tsakanin iyalinka. Misali, in ce duk bayan shekara 2 ne, ko duk bayan shekara 3 ne, ko duk bayan shekara 4 ne. Tazarar haihuwa yana da amfani sosai, kuma idan muka duba za mu ga ko a addinance ma akwai wuraren da suka halatta mai tazaran haihuwa. Saboda idan muka duba yadda ake haihuwa yanzu nan ba kan gado haka, mutum ya haifi 'ya'ya da yawa ya rasa yadda zai yi da su, ko kuma ana haihuwa akai-akai yaran ma ba su samu isasshen ƙoshin lafiya ba, ballantana har ba su samu isasshen ƙoshin lafiya ba, ballantana kuma ya iya yin tarbiyyan yaran da ya haifa. Kaga wannan abu ne da ya kamata a zauna a yi tunani a kai. To, dalilan da yasa za a yi tazarar haihuwa suna da yawa. Yanzu misali, kamar me wacce take haihuwa tana so ta ba da tazara tsakanin cikin da take samu, daga wannan cikin zuwa wannan cikin, tana so ta ga kaman shekara nawa, misali shekara biyu ko uku uku. Sannan wani dalilin kuma da zai sa a yi tazarar haihuwa shine saboda ƙoshin lafiyar shi jaririn da za a haifa da kuma ita uwa da kanta. Yana da matuƙar mahimmanci a bada tazara tsakanin yara, saboda wanda aka haifa a yaye shi tukunna ya samu ƙoshin lafiya sosai kafin na gaban shi ya zo. Ita kanta uwar yana cutar da ita, saboda misali ba ta samu ƙoshin lafiyar da za ta ga yaro kuma ga kuma wani a cikinta ba. Kaga wannan zai iya cutar da haihuwa. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da yake sa a yi tazarar haihuwa. Sannan kuma muna da method, abinda muke kira method, wato shine hanyoyin da ake. Wannan su ne ɓangaren da suka fi komai mahimmanci. Na san za ku so ku ji meye hanyoyin da ake amfani da su wurin yin wannan tazarar haihuwa. Idan kuka biyo mu, kuka ci gaba da biyo mu a cikin wannan shirin, insha Allahu ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauka mu muku bayani dalla-dalla akan hanyoyin da za ku bi ku yi tsarin iyali a cikin gidanku, ku da mazajenku. Hanyoyin da za mu yi muku bayani sun haɗa da hanyoyi na zahiri wanda muke cewa natural method, wanda su suka fi komai mahimmanci, wanda suke amfani da yanayin jikin ɗan adam wurin gabatar da wannan tazarar haihuwa. Idan kuka biyo mu cikin shirin, za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya mu yi muku bayani. In ta kama ma za mu ɗauka komai mu nuna muku. In ta kama ma za mu yi shi practically, za mu yi yadda za mu nuna muku yadda za ku yi shi a cikin sauƙi.